Auzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Mai Ɓarota TV. Muna gode ma Allah da ya ƙara haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka da muke gabatar da karatuttuka don faɗakar da al'umma, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: "Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Ku tunasar, domin tunasarwa tana amfanar dukkan muminai. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Addinu an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim." To, mun haɗu da wani bidiyo a social media, wani ɗaya daga cikin matasan malamanmu ya yi nasiha mai ratsa zuciya, wanda hakan ya sa ya ja hankalina game da abin da ke fuskanto mu na zaɓe wanda za a gabatar na shuwagabannin ƙasa, wanda shi ne abin da ke gabanmu a Najeriya yanzu. Muna fata Allah ya zaɓa mana shuwagabanni na gari. To, kamin in ce wani abu a kan wannan magana da shi wannan matashin malami ya yi tsokaci a kai kuma ya ba da shawara mai kyau a kai, zan sa muku ku ji bayanin wannan malami. Daga nan kuma sai in faɗa abin da zan faɗa. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Abul Fatai Attijani ya yi kira ga al'ummar Najeriya cewa kada su sake su yarda jinsin mutane uku su zaɓan musu shugabanni a shekarar 2023, domin waɗannan mutane ba damuwarsu ba ne talakawan Najeriya. Waɗannan jinsin mutane uku sun haɗa da 'yan fim ɗin Hausa, wato 'yan wasan kwaikwayo, wanda su suna tallata wanda ya ba su kuɗaɗe ne kawai domin su yi shagulgulan gaban. Sai kuma jinsin mutane na biyu su ne mawaƙa irin su Dauda Kahutu Rarara, kamar yadda malamin yake faɗi cewa sun yi ta yin waƙoƙi na ƙaryayyaki da yaudara cewa talakawan Najeriya za su sha jarmiya, gashi a ƙarshe babu wata jarmiya da suka sha face wahalhalu. Sai kuma jinsin mutane na uku su ne karnukan siyasa, wato waɗanda ake kira sojojin baka, masu shiga gidajen rediyo suna sharara kayayyaki domin kawai a zaɓi waɗanda suka ba su na kashewa, komai mugayen ɗabi'unsu da kuma irin mummunan halin da za su saka al'umma a ciki. Masu kallo, ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin yadda Sheikh Abul Fatai Attijani ya ɗauki zafi tare da yin kace-kace da irin waɗannan mutane.
Kar ku yadda duk wani musulmi a arewacin Najeriya, kar ya yadda ya zama da mutane uku su ne za su tantance mai ɗan takarar da zai zaɓa. Waɗannan mutane uku, duk musulmi ya je ya kiyaye su, ɓangarori uku. Kar ka yadda su ne za su sa ta kansu ne za ka zaɓi ɗan takara. Domin ɓangarori uku nan gaba ɗayansu ba damuwansu halin da talakan Najeriya yake ciki ba, halinsu aljihunsu. Wanda duk ya zo ya ba su kuɗi za su tallata shi, sawa'un ɗan iska ne ko mutumin banza, za su tallata shi. Waɗannan ɓangarori uku su ne ɓangaren farko, karnukan 'yan siyasa, wanda za ku shiga gidan rediyo ka ji wane ne wallahi mai gaskiya, wane kaza, ya yi ta faɗan ƙarya, abin da aka yi da wanda ba a yi ba ya yi ta faɗa. To waɗannan karnukan 'yan siyasan suna nan a Najeriya, suna nan a kowane state. Ya shiga ya yi ta faɗa ma gwaninsa, alhalin ƙarya ne. To kar ka yadda ta kan waɗannan mutanen za ka yi zaɓe, za ka cutu. Mutane na biyu, kar ku yadda a ce 'yan fim ɗin Hausa su ne za su tallata muku ɗan takara. Kar ka yadda. Domin abin da suke su zuwa suke kawai a mazauninsu na celebrities, wanda ya ba su kuɗi shi za su tallata, wanda bai ba su kuɗi ba ba za su tallata shi ba. To mutanen fim ɗin Hausa, kar ka yadda su za su tallata maka ɗan takara. Wannan kenan. Ɓangare na uku su ne mawaƙa, masu ma 'yan siyasa waƙa. A ce maka su Rarara suna nan suna waƙa, suna cewa an rantse talaka sai ya sha jarmiya. Ka sha jarmiyan har yanzu? Baka sha ba. Haka ne? To da haka kar ka yadda su ne waɗannan ɓangarori uku su yadda su za su tallata maka ɗan siyasa. Ka zamanto mai hankali. Musulmi, manzo Allah ya ce, "La yuldagu fi juhrin marratayn." Ba a sarin sa a rami. In ka ji waƙan mata maka kaɗa kanka, ba laifi ka ji waƙan ka. Amma in ka zo zaɓe, ka tsaya ka nutsu tsaf, ka kalli 'ya'yanka, me future 'ya'yana, me future matana, me mustaqbal ɗin ƙasar nan. Ka nemi mutum na gari ka zaɓe shi, ka bar wa Allah zaɓi.
Tabbas zantukan Sheikh Abul Fatai Attijani gaskiya ne, domin dukkan jinsin waɗannan mutane uku.
To alhamdulillahi, ‘yan uwa, wannan shi ne maganan gaskiya. Wannan shi ne maganan gaskiya. Wannan zaɓe da ke tunkaro muna da ‘yan takara kusan guda huɗu, wanda waɗannan ‘yan takara gabaki ɗayansu kowa yana neman wannan kujera. To babban abin da muke so mu ba ku shawara, ya ku ‘yan Najeriya, a matsayinmu na malamai waɗanda mu ne warasatul anbiya, magada annabawa, wanda Manzon Allah ya faɗa a kanmu, ya ce: "Al'ulama'u warasatul anbiya", malamai magada annabawa ne.
Mu muke isar da saƙon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya ce, "Ballighu anni walau ayatan." In ka ji an faɗi abu daga gare ni ko aya ɗaya ne, to ka tabbata ka isar. To za mu isar muku da saƙon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin amana ne Allah ya ba mu ku. Wanda Allah ya zaɓe shi, ya ba shi ilimi, ya ba shi Ƙur'ani, ba zaɓin kanshi ba ne, zaɓin Allah ne. Summa aurasnal kitabal lazi nastafaina min ibadina. Wannan zaɓe da ke tunkarar mu, kada mu yi la'akari da jam'iyya, ko kada mu yi la'akari da fati. Abin da za mu yi la'akari a cikin waɗannan mutane guda huɗu, wane ne wanda ya amfanar maka da addininka? Wane ne wanda ya fi amfanar da mutane a garinsu? A nan za a gane ɗan takarar da zai kishin Najeriya. A cikin 'yan takarar nan guda huɗu, a duba a gani wanne ne daga cikinsu wanda mutanen garin shi ya fi kyautata musu kuma ya fi amfanar da su a cikin 'yan takarar nan guda huɗu. Sannan kuma wane ne wanda ya fi amfanar da addininsa? Domin khairun nasi, Annabi ya ce, man yanfa'un nasa. Mafi alkhairin mutane wanda yake amfanar da mutane. To saboda hakan nan muna kira ga dukkan al'ummar Najeriya, Musulmi da Kiristoci, a cire ƙabilanci, a tsaya a duba mutumin da zai amfanar da Najeriya. Wannan tashin tashina na hankali ya wuce a Najeriya, wannan kashe-kashe ya wuce a Najeriya shi ne fatanmu. Zaman lafiya da bunƙasan arziki ya tabbata a ƙasarmu Najeriya, wannan shi ne burinmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Ƙur'ani ya tabbatar mana da siyasa. Ita siyasa abu ce wacce in ana son zaman lafiya, to a nemi shuwagabanni na gari. Idan ba a nemi shuwagabanni na gari ba, to babu zaman lafiya a ƙasa, kowace irin ƙasa ce, ƙasar Musulunci ce ko kuwa ƙasa ce ta Kiristanci. Kuma kada ka yi la'akari da wannan shugaban da za ka zaɓa musulmi ne ko ba musulmi ba ne, in dai yana da adalci. Lallai ya zama wajibi mu tsayar da mai adalci ko mu zaɓi adalci, a ɓangaren musulmi yake ko ba a ɓangaren musulmi yake ba. Domin su ma Yahudu da Nasara, ma'ana Kiristoci, Allah ya ce a cikinsu akwai masu adalci kuma akwai masu amana. Wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yuwaddihi ilayka, wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yuwaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Allah ya ce a cikin Yahudu da Nasara akwai wanda in ka bashi amana, wallahi zai dawo maka da amanar ka. Akwai wanda kuma in ka bashi, matsayinka na musulmi, ba zai dawo maka da amana ba, sai ka kasance tare da shi kana ta mai naci. To saboda haka nan abin da muke dubawa kenan, ya ku 'yan Najeriya, muna kira musulmanku da kiristocinku, mu duba abin da zai zama maslaha gare mu. Mu rabu da shugabannin da suke haɗa mu faɗa, mu nemi mu zaɓi shugaba mai kishin Najeriya, mai kishin talakawa, mai kishin 'ya'yanmu, wanda za mu duba mu gani a cikin waɗannan shugabannin wani shugaba ne wanda yake da kishin talakawa, yake da kishin 'ya'yan al'umman garinsa, wanda yake tura su makarantu har ƙasashen waje su je su gabatar da karatu, waɗansu a garinsu ya biya musu kuɗin makarantu na talakawa, ba 'ya'yan shi ba, ba 'yan uwan shi ba. Mu duba mu ga wanda yake da irin wannan kishin, to shi ne za mu tsayar a matsayin ɗan takara, ko da ba yana jam'iyya mashahuriya ko ba yana fati wacce aka fi saninta a Najeriya ba ne. To daga farko Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa mana a cikin Suratul Hajji, yana cewa, "Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur." Wannan aya, jamhuriyar malaman tafsiri ko kuma malaman duniya na wannan zamani sun tafi akan wannan aya tana magana akan abin da ya shafi zamantakewa na siyasan ƙasa. Ita siyasa, as-siyasatu min addini, siyasa gabaki ɗaya tana cikin addini. To Allah ya ce irin shugabannin da za ku nema ku zaɓa su ne wanda in makkannahum, allazina in makkannahum fil ardi, wanda in mun tabbatar da su a ƙasa sun zama shugabanni, aqamus salata, za su tsaida ibada. A nan an ce ibada ba ana nufin sallah ta musulmai ba, hatta su Kiristoci ibadansu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace ta da sallah ne. Ya ce, "Wa ma kana salatuhum indal baiti," sai ce, "illa muka'an wa tasdiya." Kiristoci, Yahudu da Nasara, sallan da suke yi a cikin coci kawai tofi ne, fito ne da tafi. To kaga Allah ya ambaci ibadarsu da sallah. Ba ana nufin kawai ai musulmai ne ake nufi da wannan, ainihin an ce as-salata ba ana nufin kawai ibada ta musulmai ba, hatta ibada ta Kiristoci ana kiranta sallah. To shine Allah ya ce wanda in mun tabbatar da su a bayan ƙasa za su tsaida ibada, za su ba da zakka, kuma za su ba da umarni da kyakkyawan aiki, za su yi hani da mummunan aiki. Duk da ƙarshen al'amari ya tabbata ga Allah. Wa'innan su ne siffofi irin na mutanen da Allah Tabaraka wa Ta'ala Ya ba mu ainihin umarni mu zaɓa. In ko muka ƙi, muka bi son zuciya ko muka bi jam'iyya, to za mu zaɓa irin waɗancan mutanen da Allah ya ba mu labari. An tabbatar musu da mulkin, an ba su mulkin, sun samu mulkin, amma daga baya sun ƙi bin tsarin mulkin, sun bi son zuciyarsu, sai Allah ya hallakar da su. Suratul An'am aya ta 6 ta yi mana bayani. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alaihim midrara wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa anshana min ba'dihim qarnan akarina. Allah ya ce akwai wanda su kuma mun ba su mulkin, mun ba su duniya, mun tabbatar musu da ita, amma maimakon su bi abin da ya kamata, su yi abin da ya dace, sai ba su yi ba. Allah ya ce kamun ka ce kobo gashi mun ba su duk wani ni'ima. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce fa ahlaknahum, sai muka halakar da su, bi zunubihim, da saba alƙawarin su, wa anshana min ba'dihim qarnan akarina, sai muka halicci waɗansu ƙarni bayan su na daban. To wa'innan kenan wanda suka saba, an tabbatar musu da mulki, an tabbatar musu da ƙasa. Sannan har ila mun tafi cikin Suratul Ahqafi aya ta 26, za mu ji irin mutanen da Allah ya tabbatar musu da ƙasa, ya tabbatar musu da mulki, su ma suka saba, ya Allah ya yi da su? Sai ya ce walaqad makkannahum fima in makkannakum wa absaran, walaqad makkannakum fima in makkannakum fihi. Sai ya ce waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan. Sai ya ce fama agana anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in. Sai ya ce iz kanu yajhaduna bi ayatillah, iz kanu yajhaduna bi ayatillahi. Wa'annan mutane Allah ya ce mun tabbatar musu su ma da ƙasa, irin tabbatarwar da ba mu yi muku ba. Mun sanya musu zuciya, mun sanya musu gani, amma duk waɗannan abubuwa ba su amfane su ba, sai suka dawo suna izgini, suna musu da ayoyin Allah, wanda hakan suka dawo suna ma Allah izgini. To wannan abin da ke tabbatar mana cewa ayoyin nan suna mana bayani akan lallai ilalla mu zaɓi shugaba wanda in ya zo zai tsayar da adalci, kuma zai tabbatar da zaman lafiya, kuma zai tabbatar da ibada. Kada Kiristoci su hana Musulmai ibadansu, kada Musulmai su ma su hana menene Kiristoci ibadansu. Kowa ya bauta ma Allah. Fa inna zal khalqa ibadullah fala tadur aki ibadallah. Duka halittun Allah bayin Allah ne, ya kai ɗan uwana, kuma kada ka zalunci duka ainihin bayin Allah. To saboda hakan nan wajibi ne a wannan siyasa da take tunkaro mu, mu dage mu duba mu ga ɗan jam'iyya. Kamar mu a nan arewa, misali a ganina, as-siyasatu min addini, siyasa na cikin addini. Babu ɗan siyasan da ya cancanta ya zama jagora, ya zama shugaba a gare mu kaman Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni a nawa ra'ayin, kowane malami yana da iko ya faɗi ra'ayinsa. Kamar yadda a siyasan baya mun ga irin su Sheikh Sunusi Khalil sun fito sun ba da gudunmawa ta hanyar tallata ainihin Buhari, kamar irin su ga su nan dai su Kabiru Gombe a baya sun fito fili sun tallata Buhari, irin su Bala Lau sun fito fili sun tallata Bala Lau, da dai mai da sauran malaman da lokaci ba zai ba mu dama mu ambaci sunayensu ba. To babu laifi idan mu ma a namu hangen mun hango wani ɗan takara wanda a tunaninmu zaɓen shi zai zama maslaha ga Najeriya, babu laifi in mun gaya ma mabiyanmu da kuma masoya na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya da kuma sauran Kiristoci, mu ba da shawara akan cewa ga ɗan takarar da muke ganin a garinsa babu wani ɗaya daga cikin waɗannan guda ukun wanda ya ma mutanen garinsa misalin kwatankwacin abin da ya yi, ba kuma kowa ba ne, shi ne Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka muna kira ga talakawan Najeriya, Musulmai da Kiristoci gabaki ɗaya, ga ɗan takarar da muke ganin ya fi kowa quality, kar a yi la'akari da jam'iyya, a fito a mara masa baya, ba don komai ba saboda ina tunanin zai kawo mana zaman lafiya da tsaro da haɗin kai a ƙasar mu Najeriya. Daga ɗan uwanku Muhammad Al-Mujtaba Abdullahi Mai Ɓarota Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.